To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanku da jimarin kasancewa da mu inda za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda aka sani, Asma'un Kano, Asma'un Jigawa, Asma'un Kaduna, Asma'un Zaria, Asma'un Abuja, Asma'un Yobe, Asma'un Kamaru, Asma'un Gombe, Asma'un Chadi har ma da Jamhuriyar Nijar. Baby Nice gida gida, sako sako, lungu lungu, ta garin Tambarawa, ta Kabuwaya, Asma'un Gwangwazo, Asma'un Yakasai, ta Minjibir. Gani Allah ya kawo ni tare da bazawari mai gudun gida, wanda a labarin da ya wuce, masu sauraro idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji an yi wannan kalmar da ba ma ƙaunar mu jita ta rabuwa, wanda ya gaya mata cewa ya sake ta. A lokacin kuma lokaci ya mana halinsa. Yanzu tun da mun samu lokaci isasshe sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Yau dai bazauri mai gudun gida ya hutar da ni da zuwa jeji, shi ma ya yi linƙaya zan ce ko hada tsarabar gyaɗa. Na sauraro da fafiyar gyaɗa ga ta nan ta sauka.
Yau mun baro daji.
Yau mun baro daji. Ai yau dai gara da muka baro dajin nan, dan ni kaina na ga duhun dajin nan nakan shiga yanayi. To, mun ji an rabu, ka gaya mata a wannan halin da ake sai da ake tsaka da zama.
Na'am.
Ka sanar da ita, to wai daga nan sai mu ce me ci gaba da faruwa?
Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, daga nan abin da ya ci gaba da faruwa da na furta wannan kalma ta saki, a taƙaice ni kaina sai da na girgiza.
Gaskiya.
Na ji ba daɗi. Saboda soyayyar da take tsakanin da ita ba karama ba ce.
Haka.
Soyayyar ta gani a faɗa ce. To, ta ce saki, na ce saki.
Me ya ja haka ne?
Tunda ka ce akan ta ne ma ka san wani aure.
Ita ta ceto ni ma ta dawo da ni kan turba auren. A da na yi fushi ma na ce ba zan yi auren ba.
Haka ne.
Saboda na nema na nema an hana.
Ka samu jarabawa.
To a wani lokaci sai muke ganin ma ni tunani sai nake ganin ai kaman ma ba lokaci na ba ne bai ba. A'a, sai nake ganin kaman kawai ba a so a bani auren ne.
Na gane.
To saboda haka wani lokaci ta ce saki, na ce saki.
Hana.
Sai subhanallah. To Allah kyauta, sai na ce amin. Sai na ce amma wance, ta ce na zaki yi min wata alfarma guda ɗaya? Ta ce kaman wace iri?
Da ta dan koke-koken nan ba na mata da an ce da an zuba musu saki su ce wayyo na shiga uku.
To na gode miki ba da kika tashe ni. A lokacin da na ce na yi sakin nan, ta ce saki, na ce saki, wallahi ni da ita kowa kuka, kowa kuka yake.
To ai na sani dai ita kalma ce, kalma ce, ko da mutum ya yi ke magadas to a gaba sai ya kukanta.
Wallahi. To muka dai gaskiya koke koke mu muka tashi.
Bayan koke-koken ne ka roƙi na alfarma?
Sai na roƙe ta wannan alfarma. Ta ce wace irin alfarma kake nema a wurina? Na ce ina son ki zauna a gidana.
Na gane.
Ba na son ki fita.
Ta.
Ki zauna, Allah zai iya mana wani abu da nake tunani. Ta ce kamar me? Na ce ni dai zan ci gaba da ƙoƙarin nema miki mijin aure.
To.
Ka nemi wani miji? Na ce wallahi zan nema miki mijin aure kuma zan ɗaura miki aure da kaina idan har abun ya faru haka.
Eh.
Sai ta ce da ni a'a, na ce a'a. A sama muka yi tirjiya sosai da ita a wannan lokaci. Ita ba ta zauna ba, na ce ki zauna. Yanzu kin san dai da nisa tsakaninmu da garinku, saboda haka ba na son ki tafi wani abu ya faru da ki. Wannan soyayya ba Sama'u tana nan a zuciyata, tana nan a jikina gaba ɗayanta, na danne ta ba yadda zan yi.
Wancan magana.
Shikenan sai ta ce to yanzu tunda ka ce zauna, na ce eh na so ki zauna. Ita ce to shikenan za ta jarraba, idan ba matsala za ta ci gaba da zama a gidana har ta idda. Na ce kin ga mun cika sharuɗai. Musulunci na so idan ka saki matarka ka zauna da ita har ta gama idda a gidanka.
Ka.
Ta ce haka ne. Na ce to mu jarraba. Ta ce to ba laifi. Asma'u, na tashi daga wannan lokaci wurin aiki na je. To amma bakin bai yi ba.
Can gurin aiki.
A ina, ai ina shiga ma wurin aiki kowa ya san ba lafiya.
To, ka yi wannan ɗingingima ai dole aiki ya gagara.
Aiki ba ƙarami ba. Na wani dingigi mana da ɗauko dala da gurin dutse a kaina. Saboda haka wannan lokaci sai a je wurin aiki abu ya faskara. Ni ne wannan tunani, ni ne wannan tunani, ba kuma wanda na sanarwa.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Ga abin da ya faru a gidana a wurin aiki na, saboda amini na guda ɗaya ne wanda zan iya ce masa ga abin da ya faru, ko kuma ga abin da zamu yi, ko ga abin da ya yi, ko ga abin da ya wakana. Shi ko baya nan wani lokaci, ba za mu haɗu da shi ba sai da dare.
A ranar.
A ranar. To shikenan.
Kuma dama kai kaɗai ka yanke shawara ka baka haɗa baki da wasu ba.
Da Da kowa ma ban yi shawara ba. To ana nan dare na dawo gida ne wanka.
Ta. Tunda ka saba a matsayi na matarka.
Na mata kuma ga ta a gidan.
To ya aka yi, an dafa ma ruwan wanka na mutuntawa?
Gaskiya ni ban nema ba.
Tunda ka
Ta ki san a wannan lokacin kace ai ma abu ai kaga bai Ko barin ga miki wani abu.
Kai ma baka yi kanka adalci.
Ki san menene ne? Sakin fa ɗaya ne. Bai tsallaka ba har yau ɗin nan saki ɗaya ne akan ta.
A lokacin na ga.
Eh, har kawo yanzu ma. Shikenan ban saurari wannan abu ba sai na ce to ba komai. Na yi wanka na canja kayana sai na fita. Ina zuwa na je na samu abokina amini na, na ce masa wani kaji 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 abin da ya faru. Ce subhanallah subhanallah, kai da wancan? Na ce yi. Wani laifi ta ma haka? Na ce wallahi ba laifi ta yi ba ita karan kanta. Ya rasu, Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
A lokacin sai ya ce to me faru? Sai na bashi wancan labari.
Labari.
Ya shiru, aka ta faru. Na ce wallahi haka ya faru. Ta yanzu me abin yi? Na ce tana gidana amma na ce mata ta zamanta.
Kuma gashi kai ka ji labarin a bakinta ma ta faɗa, barantana ka ce ita waccan azafi ta yi mata.
To ai dama ban yi hukunci ba sai da na tambaye ta.
Eh, gaskiya ai mun ji sanda ka tambaye ta.
To wannan lokaci shi da kansa ya rasa me zami Asma'u.
Ka.
Ya rasa ya ce shi ya ce mun ga yadda za a yi ko ni ce masa ga abin da za a yi, dukkan mu mun yi confuse.
Kowa ya shiga Ɗimuwa.
Mun shiga dimuwa gaskiya. Shikenan sai ya ce to Allah kiyaye gaba, sai da ya ce amin. To yanzu a wani layi muke? Na ce layin da muke a ciki, na ce ta zauna a gidana ta ida, insha Allah Allah ba ta miji a nan sai mai daura mata aure. Sai ce to shikenan babu laifi, Allah ya taimaka, sai na ce amin. Asma'u, haka muka ci gaba da zama wata 2, ina jin ko ba kwana 2 ne. Akwai wani muna hira daga hira, wani eh wallahi kaji kaji fa ni na saki matata.
Ka ce masa?
Eh.
A hira?
Eh, muna hira haka normal. Me yasa? Na ce wallahi dai an samu irin matsala ta zamantakewa da wasu abubuwa. Kuma kai na ji kana son aure.
Ta.
Sai ya ce eh. Na ce da za ka yi daure sai in gaya maka abin da yake ciki. In ta cika idda ka zo ka aure ta. Sai ya ce kai in aure mata ka ta ce hadisi ya hana?
Gaskiya.
Ya ce bai hana ba. Na ce alkurani hana? Ya ce a. Ya ce to tun da Allah ya saki ya aure dama ya yi saki a ciki.
Gaskiya.
Saki da ba a sassa. Amma dai in an yi haka ka taimake ni ka taimake ta. Sai ce a da dariya yi dariya ne ai shi haka ba za ki wani ce ba komai muna nan tare. Za mu ci gaba da wannan maganar. Sai ce mun to shikenan. To daga wannan lokaci in aje miki wannan magana tukun tunda ta dan ɗau lokaci. Ina ta processing din yadda za a yi in aurar da ita.
Aure. Tana nan ko tana gidanka?
Tana nan a gidana. Saboda wancan abin da gidan kakanninta da iyayenta suka yi mun. Kullum abin nan yana zama a raina. Ba na son ma ta koma ta ce ai na sake ta.
Na gane. Ka ta koma da aure?
Na fi so ta koma da aurenta.
Sabata juya ta to kuma amma ai dole sai an nemo iyayenta.
A to ai bari ki ji, tunda an samu waccan matsalar tawa ni da aka yi mu. To ai ni in ne mata daga nan shikenan an zauna lafiya. Dama da ai uba shi ke aure da yago, ai ke aure da mata da yarsa. To shikenan in na aure da ita, ai in ta koma gida ta ce ga abin da ya faru. Ga abin da ya faru. To shikenan ai ba matsala. Saboda haka za ta ba da labarin abin da ya faru.
Ta wannan sabata juya ta.
To shikenan sai muka bar wannan. To a lokacin kuma ni hankali na sai tashi saboda duk mutumin da ya saba da zama da mace ba ka da ita Asma'u.
Haka. Kana kwana a gidan kuma?
Eh, ai gidana ne, daki uku ne ma gidana a lokacin.
Ya batun abinci?
Tana da ai ina ba da kuɗin cefane a dafa komai kamar yadda shari'a ta ce.
Ana zuwa ma?
Eh, sosai muku.
Ikon.
An zuba bana na akwai ɗaki na sai a je a kai mu aji.
Ta ci gaba da sha'anin.
Ci gaba da sha'aninta. Akwai wata aboki zama na lokacin da muke zaune. Mata abokina ce ba matsala suna ta in kin gani ma ba za ki ce ba ta da aure a gidan ba.
Ba wanda ya sani.
Ba wanda ya sani, dama mun ajiye abun mu. Ita ma kuma wallahi da yake batu ne kirkice makwacce ta ma aboki zaman. Kowa bai san wannan labarin ba.
Ikon Allah.
Shikenan sai muka dawo a cikin sati ɗaya sai Allah ya haɗa da wata bazawarsa. Tana nan tana gidana ga ko bazawara na samu.
To.
Bazawara kayya kayya. A'a to muna nan haka dai in je mu hira in je mu zance dai haka dai ba a wuce dan watanni 2 zuwa 3 ba sai Allah ya daidaita mu Asma'u aka je aka ɗauro aure.
Amma ta sani ita wannan ɗin?
Ta sani. To muka zo muka zauna Asma'u a ciki shi ita wannan bazawarar tawa da na auro kwanan nan. Akwai matsala.
Ita amma a ina ka zaunar da ita wannan sabuwa da ka auro tun daga wancan gida da wannan?
Duk gidan Duk gidanmu ɗaya.
Wannan ɗakin dai. Ikon Allah.
Ana da yalwar ɗaki.
Amma ka yi wa wannan ɗin bayanin cewa ɗaya mata ka ce ka saki?
Eh, ta sani.
Da kyau.
Ta sani. Saboda haka ita wannan ɗin akwai matsala.
To.
Kusan an ce wai matar mutum kabarinsa.
Haka ne.
To a wani lokaci Asma'u muka zo muka zauna a wata ɗaya to kafin in kai ki can. Wannan mutumin tunda na riga ne auren dama sai da ne auren abun ya faru.
Na gane.
Wannan mata tana da saki. Ta cika iddata.
Haka.
Wancan da nake masa magana ya zo Da na mai ta yi, ya zo sun gaggana sun gaggana ma Allah bai yi auren ba.
Da kamar ta yi.
To wani lokaci sai ta ce ni to ita za ta fi gida, ai ta cika umarni. Na ce hannun Allah kuwa. Za ki tafi, zan tafi. Iya daidai abin da zan iya yi, abin arziki da komai, sai ne mata ta tafi.
Haka.
To a sama ita dai wannan daga tafiyar ta har ka yanzu ido na ma bai sake ganin ta ba.
Da ta tafi.
Eh, ba dama ba ɗa ba jika tsakaninmu da ita. Shikenan sai mu dawo kan wannan.
Ita wannan sabuwar.
Ta wannan sabuwar Amarya.
amarya.
Ashe ku mata kuna da matsala, ko kuma in ce wasu mazan suna da matsala.
Wasu matan ko wasu mazan?
Wasu mazan. Shi dai ya sake ta. Sun haihu ɗa ɗaya da ita.
Mijinta kenan na.
Mijinta na baya. Ni kuma ba ni da ɗa, ba ni da jika. Ita ma waccan ba ta haihu ba, ita ma da baka rabu da ita. Ita ma wannan yanzu muka zo muka zauna a sama sai ke san ku mata yanzu na za ci ai wance ba ta yi ciki ba, ba ta haihu ba, ba ta yi menene ba. To muna nan sai wani abu yake faruwa tsakanin da ita. Idan watan ku na mata yayi, a sama wallahi sati guda ake yi. Kusan mutuwa take.
To, wahalhalu dai.
Wahala mai kyau, wahala ta gaske. A sama muna nan idan sati ya zo.
Sai a yi sati ka.
Sai a amin sai a yi sati. Idan wannan abin naku na mata ya zo, to tabbas kusan rasa take.
Saboda wahala.
So da wahala. Wannan ya ce iskokai ne, wannan ya ce jifa ne, wannan ya ce ai watakila mata na baya, mata ta baya ita ta yi.
To. Duk wata wata kuma?
Duk wata.
Zai kasance?
Oho, to duk wata.
Da kullun ne sai a yi magana wani Amma ko kullun ne ma sai a baro Allah.
Yawwa. In fa ba watan ne ya zo ba, lafiyar mu lau.
To ka gani kuma an saba, ba ita kaɗai ba, wasu mata haka ne.
Yawwa. To shikenan muna nan sai dai ce to bari tunda abin ya zama haka bari mu nemi magani. Ai ba ciwon da Allah ya saukar da shi wanda bai da magani. Saboda haka sai muka fara processing, muka fara ta asibiti. Asibiti suka ce to za a je a yi irin abun su na asibiti, a yi wankin mara, a yi waye. To a watan da aka yi na asibitin to kwara ma da bai ba.
To.
Idan a kashi da in kashi 70 ne, to yanzu ya cika koma 100.
Wahala ta ƙaru.
Wahala ta karu. To muna nan muna zaune sai wata rana sai na ce to bari a shiga mu yi magani na irin na gargajiya haɗe da addu'o'i. Sai wani malami sai ya ce da ni to abin da za a yi bari a gwada wannan magani.
Na'am.
To a saboda aka je a gwada na malamin nan, shi kuma sai muka samu kashi 35 a cikin 100 ne ya ragu.
Na gane.
Wanda yake saura fa wanda ake fama da ciwon. Eh, tun da satin ba ma bacci. To wannan sai ya zama cewa za mu iya yin dan bacci ko da na awa 2 3 ne haka.
Na gane, aka ɗan samu
Aka samu sauƙi. Shikenan muna nan zaune dai muna haka sai ta kaddama ta haɗa mu.
Da ita.
Da ita. To ita fa gaskiya ita tana da ɗa. Magana dai ba ta ni ne ba na haihuwa, ita tana haihuwa.
Ta ce.
Eh.
To.
Rigima ta ɗa ta haɗa mu a wani lokacin. Ba wai ɗanta ne fa da a'a, ni ne da ba ta samu ciki da ni ba.
Shi ne haka.
Saboda haka sai ya zama cewa ni ne ba na haihuwa. In ji ta ba ita ba.
Ita ba ita
Kuma idan an bi ta sai a ga tana da gaskiya. Ita tana da ɗa.
Haka ne.
Ni ko babu.
Eh, a lokacin.
To wannan ƙaunar da take tsakana da ita mai ƙwari sai ta kai gasgara cewa to tunda ta yi mun gorin ni ne ba na haihuwa. Sai na ce mata to ai ni yanzu me kike so in muke so? Ta ai kawai asibiti za mu je a auna.
Ai maka auna auna.
Ai gwaje-gwaje. Ita ba a yi duk da dai tana haihuwa ita a gwada. To ajiya sama ni kuma a lokacin sai na ga ina jin tsoro.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
To.
A to kana je asibiti a auna a ce ni ne ba na haihuwa, kin hankali ya tashi. Sai na ji mata ni wallahi ba zan je asibiti ba. A to ba ga je, to kai ne ba ka haihuwa. Ya kai sati 2 muna nan da ragin Na zuwa asibiti.
Na zuwa asibiti.
Asaba a ƙarshe sai ta ce tabbas ita ta da ni ne ba na haihuwa kurum. Sai na ce mata ke ba fa gorin haihuwa zaki ba, ni ma na taɓa haihuwa.
Ka ce mata?
Eh.
To ai gido ga kai lokacin.
Gido ga kwa. To ina ɗan? Na ce a ya ce. Tana ina? Na ce tana Sabon Gari.
To.
A to ai abin ya ishe ni. Kullum wannan gori kullum yar tana Sabon Gari ta to a ɗauko ta, na ce a tana gurin wata.
A can ɗin.
Eh, saboda in huta.
Saboda ka huta ne kuma dai.
Saboda in huta, eh, tunda ita dai a duniya ba abin da take so a rayuwarta ta gani illa ba a ce yau mun haihu ba. Saboda kai na gaya mata haka.
To kuma me yasa ka alakanta yadda wancan guri wanda kuma kowa ya san guri ne ba wai?
To ai dan in samu hutu a wurinta, duk inda zan ce ina ai ta tana ina, ai ba za ta yadda ba. Ai ta san tarihin waccan ba ta haihu ba, dama ita ce mata ta farko. So daga ba ta yadda ba, ba ta yarda ba ta.
To wato kai ka to wannan a zuwa irin ka nuna mata kai ma dan Ne tana can.
Yawa, ni ma fa ina da 'ya'ya a can. Ni ma yar dai guda ɗaya dai, kamar yadda take da ɗaya, ni ma ina da ya guda ɗaya tana can.
Kawai dan ka huta ka.
Dan a ƙyale ni in huta.
To.
Shikenan sai ta ce to shikenan. Tunda haka ne. To daga nan Asma'u sai bari rikici ya kulle. Akan ita dole tunda na ce ina da ɗa. To a cikin mu ni da ita ke ga dole sai an samu wanda baya haihuwa cikin mu.
Haka.
Tana da ɗa, ni ma na ce ina da shi. So da ke to daga nan sai kuma labari ya canja.
Haka.
Canjawar labarin guda ɗaya lokacin mun shekara ta kai 3 da wani abu. Sai ta ce to shikenan, tunda na ƙi yadda ajiya awo, to lallai sai dai in ƙara aure.
Me ya ja haka ne?
A samu ki dubi mata irin ku. Da kanta ta ce to sai dai a je a ƙara aure.
Tunda kai ka iya yadda.
Tunda na ƙi yadda ajiya awo.
So take ai ta tantance.
Ta tantance ta san yawwa, ta gane wai shin a ina matsala take.
Na gane.
Shikenan sai na ce mata kin san dai idan na miki kishiya zaki ji ba daɗi. Kuma gashi muna abubuwa hankali kwance, kina zaune lafiya, ina zaune lafiya da ke. Ba na sa a ce wata matsala ta shigo. Ita ce ai ta dai gaskiya ai mata aboki zama. Za a gane waye ni ne ko ita ce.
Haka.
Shikenan sai na ce to shikenan, sai na aje wannan maganar, na aje ta amala. Abu muna nan muna nan ana dai muna ci gaba da wannan yan rigingimu. Akwai yarinya guda ɗaya, mu uku ne abokan juna, sai muka yi hoto a gidan mai hoto. Sai muka zo da hoton haka a wurin aiki, sai mutane kowa ya sha hoton yayi kyau yayi kyau. To ita ma a lokacin yarinya sai gata. Sai wani daga cikin wanda muke aiki da sai ce wance ta ce dan ungwanan ita karɓo wannan hoton.
Hoton.
Zaɓi ɗaya cikin wayannan. Ta duba ta duba ta duba sai ta nuna ni, ta zaɓe ni, ba ta san ni ba.
Ba ta san ka ba kawai dai a
Ban san ta ba, a hoto kawai gashi da ko ba ta san ma ina gurin ba.
Haka.
Wannan nake so.
Ta zaɓe ka.
Yarinya ce karama, ba ta wuce shekara 7 a lokacin zuwa 10 ba.
Amma ta zaɓe ka.
Amma ta zaɓe ni a lokacin. A tana yin wannan magana ba abin da ya faɗo min a rai.
Sai zancen ita waccan.
Sai zancen wannan. Sai zancen wannan ita yarinya karama.
Haka.
Ta lokaci ta girma. Shikenan ba matsala. Ina nan sai na nemi inda take.
Ita yarinya.
Ita yarinyar.
Lokacin ta girma kenan?
Ta girma. Za ta kai shekara 14 ko 15 a lokacin. Shikenan na nemi inda take, sai a gama ga inda take ga inda take. Rana irin Juma'a. Da yamma na yi kwalliya na yi komai a samu sai na tafi inda aka mun kwatancen nan.
Gidansu.
Gidansu. Ina zuwa gidansu na tambaya aka ce ga gidan. Sai na aika na ce da Allah a ce ana sallama da wanci. Sai aka ce to, aka dawo aka ce tana zuwa. A sama wannan lokaci ta fito, a a a a yau kai ne a gidanmu? Na ce ni ne.
In ji ta.
In ji ta.
Ta gane take.
Ta gane, ta gane. Yayi lokacin da aka yi wannan abu kuma daga baya sai muka san juna.
Na gane.
Yau kai na gidanmu? Na ce ta dama ku maza ba ku da alƙawari.
Ta ce.
Sai na ce to wani alƙawari ne tsakaninmu?
Tunda daman
Ai ki gaba faɗi alƙawari da aka yi.
Daga lokaci shi ma ba shi da alƙawari, haka za mu tsaya, lokaci ya cimma.